Wata rana mala'ika Jibrilu ya zo majalisar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya gama abin da zai yi ya tafi. Sai wani sahabi daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tambayi manzon Allah, ya ma'aikin Allah, menene tsantsar ikhlasi? Wani abu ne idan na yi na yi dan Allah, dan neman yardar Allah? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, ka bari mala'ika Jibril ya dawo in tambaye shi. Mala'ika Jibril ya dawo, annabi ya tambayi mala'ika Jibril, menene tsantsar ikhlasi? Wani abu ne idan na yi shi na yi dan Allah? Sai mala'ika Jibril ya ce, bari in tambayi mala'ika Israfilu. Mala'ika Jibril ya je tambayi mala'ika Israfil. Mala'ika Israfil ya ce mala'ika Jibril, waye maka wannan tambaya? Ya ce shugaban halittun Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ce to ba a bakina zaka ji wannan amsar ba. Amsar daga bakin wato Allah ne zai aiko ka ka gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mala'ika Jibril sai gashi kuma Allah ya aiko shi. Ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya ce a gaya wa manzon Allah, al-ikhlasu sirrun min sirri. Allah ya ce yi dan Allah wani sirri ne daga cikin asirai na. Yi dan Allah wani sirrin Allah ne. Allah yana jefa shi a zuciyar bawa wanda Allah yake so. Duk wanda kaga yana yin abu dan Allah, to Allah yana son shi. Allah ka ba mu ikhlasi a cikin ayyukanmu. Allah ka sa aikin da muke karɓaɓɓe ne a wurin Allah subhanahu wataala. Ya ku bayan Allah, mu ji tsoron Allah. Duk abin da za mu yi dan Allah, mu yi dan neman yardar Allah subhanahu wataala.